Nan yana tambayar ko akwai zakka a kansa. Ƙarin bayani shine ba kamar tsarin Najeriya a nan mutum yana da dama ya yi rance ko ya amfani da kuɗin, amma akwai tara na 25% idan mutum ya yi da kuma haraji. To shine yake son amsa akan tambayar. Wato shi tsarin fensho saboda kuɗi ne wanda yake baka da iko a kansa, musamman dai a yanda yake a nan a tsari na Najeriya, baka da iko a kansa sai ya cika wani sharuɗa sannan zai zamanto kan cewar ka samu, kuma ba kuɗinka ba ne kai kai kaɗai. Akwai wanda yake a sa hannu ne ko kuma kaso ne wanda kake aiki a ƙarƙashin sa yake sawa. Saboda haka ba kuɗinka ba ne tsagwaransa. To don haka a abin nan ni dai fatawar da nake akan kuɗin fansho, idan mutum ya karɓe su baya ba da zakka sai sun shekara a wajensa. A za a ba su hukuncin almalul mustafad, dukiya wadda mutum ya same ta fa'ida. Ba dukiya ce wadda tunda ba kuɗin fensho ɗin ba kamar kuɗi ne da yake ya bama wani kuɗi, ya bama wani yana juya masa kuɗinsa ba, wanda koyaushe zai iya karɓar kuɗinsa. To in wannan kuɗi ne duk shekara sai ya fitar masa da zakka. Amma wannan kuɗin da yake baka da iko a kansa, baka da ikon ka cire shi, to shi zakkarsa in sai ka samu za ka yi na shekara ɗaya. Amma kamar yadda suka ce na tsarin yadda suka ce a America suke yi, zan so in samu ƙarin bayani akan yadda tsarin yake. A cikin abin da ya bayar a cikin tambayar ban fahimce ta da zurfin da zan iya ba da fatawa a kai ba, tunda ya ce wai za ka iya ciro kuɗi, za ka iya ranta ko za ka iya amfani da kuɗin, amma akan za ka biya kashi 25 cikin 100. A kashi 25 cikin 100 ne za ka iya ɗauka, abin da yake iyakar abin da za ka iya ɗauka kashi 25 ne cikin 100, ko ko idan ka karɓa, idan ka ɗauka a matsayin bashi ne wanda yake sai ka biya kashi 25 cikin 100. To akwai abubuwa wanda yake ban fahimta ba a cikin tambayar, da haka ba zan iya amsawa ba. Sai kuma tambaya ta biyu ta wata mace ce wadda sha'anin al'ada ya rikice mata, sai ta yi wata da watanni al'ada ba ta zo mata ba. In ta tashi zuwa mata sai ta zo da kamar kwana 17. Zai wahala ita ma wannan tambayar a amsa ta a cikin fatawa, a cikin karatu. Sai dai fatawa insha Allah za ta iya neman, za ta iya yin waya don a yi mata don ne mata fatawa a kai, tunda waɗansu abubuwan dole sai an tambaye ta kan yadda sha'anin jinin yake zuwa mata. Amma dai lalle ya kamata duk matar da ya zamanto kan cewa jininta ya zamanto baya zuwa mata bisa tsarin yadda Allah ya sanya tsarin jinin mata duk wata ya zo mutu, to wannan akwai janibin rashin lafiya da ya wajaba ta je ta ga likita, wanda yake kuma wannan in ba ta yi haka ɗin ba ta zauna a haka zai rikitar da ita wajen ibadar ta. Shaiɗan sai ya zo ya shiga ya daɗa sanya mata abin da zai sanya mata waswasi ko ya sanya mata jin nauyi wajen ibada saboda yawan rikici da za ta rinka shiga ciki. Don haka ta ɗauki matakai na neman abubuwan sha'anin al'ada ta ta koma a bisa tsarin yadda al'adar mata suke. Sannan wannan kuma ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Malam, tambaya ta ita ce, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana fitowa fagen yaƙi a yi yaƙi da shi kamar yadda sauran sahabbai suke a lokacin da aka je yaƙi? Eh, ƙwarai yana zuwa yaƙi. Shi kaji inda aka ji an ce gaza, gazuwa shine yaƙin da aka fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sariya shine yaƙin da ya tura shi bai je ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ake yaƙi. Kuma har in ta kama shi ma yana ɗaukan mataki a makami ya yaƙi, kamar yadda ya faru da ƙadiyar Umayya tare da shi a wajen yaƙin Uhud. Na'am. To sannan akwai yan uwa da suke neman addu'a. Akwai ɗan uwanmu Malam Abdullahi Abu Ihsan, wanda shine yake buga CD ɗin tafsirin Alkur'ani duk shekara idan an yi na azumi. Allah ya yi ma mahaifinsa rasuwa yanzu nan. Za a yi jana'izarsa in Allah ya kai mu gobe ƙarfe 9 a gidansa da ke Lamido Crescent. Muna roƙon na MD Hassan.
Na'am. Na'am, Alhaji MD Hassan, na'am. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Gobe ƙarfe 9 za a yi jana'izar a nan Lamido Crescent. Sannan akwai ɗan uwanmu Abdulhadi, wanda shi ma koyaushe yana zuwa wannan karatun. Yau da asuba sun je sallar asuba, suka dawo suka tarar mahaifinsu Allah ya masa rasuwa. A an yi jana'izar yau da safe. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Akwai ɗan uwanmu Mubarak, shi ma ɗazu da la'asar, ɗazu da rana, wan mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. An yi jana'izar bayan sallar la'asar. Allah ya gafarta masa, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya kyauta bayansa, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Sannan akwai wannan da yake neman addu'a, sau huɗu ana yi masa haihuwa, 'ya'yan suna mutuwa. To yanzu halin da yake ciki, surutun mutane wai ana cewa ko daga gidan ne, wasu ma har cewa suke daga matata ne. Kuma wallahi kullum a zarya muke wajen masu magani, har na fara tsoron zuwa wajen neman magani gudun kaucewa hanya, saboda na je wajen wani malami na ga ya ɗago gilas ya ce na ɗora hannuna a kai. Don Allah malam, ai mun addu'a kuma a bani shawara. Na'am, wato malami daban, boka daban. Wayan sau da yawa ana ruɗan mutane a ce an kai su wajen malami, alhali wajen boka aka kai su. Kar ka je wajen boka. Boka ba zai iya maka komai ba, ba zai iya makansa komai ba, ballantana ya ma wani. Saboda haka ka dogara ga Allah, ka je wajen magani, wajen neman magani wanda yake ake yin. Idan magani ne na asibiti, to dama magani ne wanda yake da abu wanda yake ilimi ya tabbatar da shi na zahiri. In kuma magani ne wanda yake ta hanyar Tibbun Nabawi, addu'o'i da suka zo a cikin Alkur'ani da Sunna, to sai ka nemi waɗanda yake sun sani kuma akan tafarki na daidai suke, akan aiki da riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka je wajen masu mu'amala da aljanu, domin waɗannan su ne bokaye. Kuma ka yi haƙuri, a irin wannan jarabawa ce. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ran ɗansa har guda uku, waɗannan za su zamanto masa sanadiyar shiga aljanna. Aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam har biyu ma, ya ce har biyu ma. To don haka ka yi albishir, kuma ka gaya ma matarka, mahaifiyar 'ya'yanka, ita ma ta yi albishir, wannan yara naku za su zamanto muku sanadiyar shiga aljanna bi idnillah, da bisharar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi haƙuri, in Allah yadda kuma Allah ya kawo maka rabo, Allah ya kawo maka wanda yake Allah zai rayar da shi, ya zamanto maka zurriya tayyiba. Allah ya ba mu zurriya tayyiba ga baki ɗayan mu. Allah muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye mana wannan annoba. Allah ya ije ta daga garuruwan musulmi. Allah ya tsare wannan gari namu daga shigowar wannan annoba. Allah ya ba mu kariya. Kuma muna sake kira ga mutane a kasa kunne a ji umarnin gwamnati da umarnin jami'an kiwon lafiya. Idan har suka yi umarni suka fitar da tsarin kan cewar wato kada a rinka taro, to a bi umarninsu. Don san a hanya ce wadda take ta rigakafi, ta kariya, ta garkuwa. Tsare rai wajibi ne, kuma ba zai yiwu ba ya zamanto a ce son zuciya ne wannan. Malaman duniya a ƙasashe daban-daban sun haɗu akan yin wannan al'amari, akan ɗaukan waɗannan matakai na kariya. Ko musamman a ƙasa irin tamu wanda yake ba mu da shirin yin wa'annan abubuwa. Yanzu wace ƙasa, yanzu ka duba ka gani ƙasar China cikin kwana 6 suka gina asibiti. Cikin kwanaki 6 kaɗai kacal suka gina asibiti mai gadaje wajen mutum 500 akan fuskantar wannan cuta. Yanzu an ce har sun soma kashe, har sun soma rufe asibitocin, an rufe saboda abubuwan sun ja baya. To ba mu da wannan tsarin. Yanzu jiya nake ji ake gaya mana wai abin da ake kawowa wanda yake ba da iska, ventilators, wanda yana daga cikin abu na larura wanda ake bukatarsa ga wanda suka kamu da wannan cutar, amma cuwa-cuwa ake ta yi akan abu. An fitar da kuɗin ayi, amma cuwa-cuwa ake, waɗansu ne ma suke ci. Abin nan in ya kai cutar nan, akwai lokacin in ta kamu akwai wanda dole sai an kai shi wajen Kula ta musamman, intensive care. Babban asibitin da muke da shi dai takaman mu asibitin Aminu Kano, an ce gadaje huɗu ne kawai a cikin ICT ɗin, an ce gadaje huɗu ne. To idan ƙasa kamar Italy da yawan asibitocin da suke da shi, tituna yanzu akan titi ake yin tenti ake kwantar da mutane asibiti. Ingila ta ce duk wanda suka yi ritaya daga ma'aikatan lafiya su taho, su taho saboda bukatarsu. Saboda haka gata ne muke da shi yanzu da muke wannan haɗuwa. Gata ne muke da shi, za mu haɗu har za mu yi addu'a, mala'ikun rahama su yi mana amin a cikin addu'anmu. To mu tsananta addu'a, mu tsananta zikiri, Allah ya ije wannan bala'i, Allah ya kare wannan gari namu da sauran garuruwan musulmi. Kada Allah ya kawo mana wannan cuta. Idan kuma Allah ya kaddara zuwanta, to Allah ya laddafa mana, Allah ya laddafa mana, ya ba mu kariya, ya ije ta da ƙarfinsa da rahamarsa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى